Cuta tana da magani.
Ga magani a gonan yaro, amma bai sani ba.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk mako
akan kowace irin cuta tare da maganinta.
Wanda Dr. BK Al-Amin zai dinga gabatarwa.
Shugaban cibiyar LBK Herbal and Medicine Store.
Cuta da Magani zai dinga zuwa muku a duk mako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau ma kamar kullum, cikin ikon Allah mun sake saduwa a wannan mako. Kamar da ku sani, kowane mako mukan tattaunawa da likita kuma masani na ilimin magunguna na cututtuka da suka addabi mutane a wannan zamani. Ni Ibrahim Bala mai gabatarwa, ina tare da likita Dr. BK Al'amin, mai cibiyar kamfanin LBK Herbal Medicine Store. Kamar yadda muka sani, yau cikin yardar Allah malam zai mana bayani akan wata cuta da take addabar al'umma, take addabar yara, take addabar manya, take kuma addabar tsofaffi maza da mata. Wannan cuta ba kowace cuta ba ce illa cutar sikila. Cutar sikila cuta ce da lokaci ƙanƙani take zuƙe jini, take ƙone jini, take kuma kashe al'umma. To cikin yarda Allah, an ce kowace cuta tana da magani. To fa in Allah ya so ya yarda, in har mai kallo da saurare zai bi bayanan malam daga farko har ƙarshe, zai ji menene sikila, wace hanya za a bi a magance kamuwa da sikila, kuma menene maganin sikila. To idan malam ya gabatar da kansa ya sallama ga mai saurare, za mu shiga shirin kai tsaye. Malam, salamu alaikum.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sickle cell, ita sikila da Hausa ne muke kiranta sikila. A Turanci ana kiransa sickle cell. A sickle cell ko kuma ce sickle cell anemia. Muna kiransa da harshe na Larabci wato faqrud damul munjali, wanda sunansa kenan da Larabci. So shi sickle cell yana ɗaya daga cikin cututtuka da ake kiransa genetical disorder. Wato wani cututtuka dai wanda wato yake faruwa ana haifan mutum da shi. Idan mai genotype da ya shafi AS da AS, to wanda masana suke ganin akwai yiwuwar a samu mai sickle cell, ma'ana a samu SS. So wanda kusan abubuwa ne wanda kullum likitoci, malaman zamani da waye ana kan wayarwa mutane kai. Wannan shi ake kira wato ainihin abin da ya shafi sikila. Babban abin da nake so al'umma su fahimta dangane da abin da ya shafi sikila shine, shi jinin mai sikila wato yana da bambanci da jinin wanda ba shi da sikila a ƙa'ida. Saboda shi jinin mai sikila wato yana zuwa ne kamar ƙugiya ko wata da ta fito bata a farko farko, idan wata ta fito za a ga ta yi round haka amma bata haɗe ba. Wata bai wuce irin kwana 2 3 ba, ko kuma idan ka ga yadda yan ƙugiya za ta yi round kamar C haka, haka white blood cell na mai sikila yake. Alhali normal white blood cell ɗin za a gansu, wato za a gansu round haka. Round haka za a ga white blood cell ɗin na mutumin da wato ainihin bashi da sikila. To shi isa wato ainihin wannan baya wadatar da dukkan ƙashi da ɓargo da ko ina wannan jinin, wannan white blood cell ɗin, because saboda ya samu wato ainihin naƙasu. Kuma galibi abu ne wanda kamar yadda na faɗa genetical disorder ne. To wannan shi ne a taƙaice abin da ake nufi da sikila. So abu na gaba a nan da nake so mu fahimta game da abin da ya shafi sikila, mu sani kullum shi jini automatic, ita jini tana ƙonewa ne duk bayan kwana 120. Duk bayan kwana 120 ita jini tana ƙonewa. Idan ta ƙone, ɓargo za ta ƙara producing ɗin wani jini. Kaga kenan a shekara sau nawa kenan? A shekara sau uku jini take ƙonewa kuma ta ƙara yin producing a wata jinin na musamman. Alhali ma mutum ma bai ma sani.
Wata uku?
Duk bayan wata kwana 120, wata 4 kenan.
Wata 4 kenan, eh, gaskiya ne, sau uku.
Wannan hikima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wato ita wannan ita ce kamar ana haifan mutum ne da shi. Ba za ka ce ga abin da ya jawo shi ba ko ba ka ce ga abin da ya jawo shi ba. To amma sai dai cece ku ce ana yi dangane da masana. A suna ganin wai shi cuta ne ko normal halitta ne. Wasu suna ganin tunda halitta ne ai ba ma cuta ba ne, iyaka in ya kawo matsaloli, in ya kawo larura, kawai a magance shi. Wasu kuma suna gani a'a, eh, halitta ce, amma to in dai ta zo da larura to ana iya magance shi. Kamar misali ai mun ce akwai wanda ana haifarsa da shuga, ana haifarsa da BP, zai hana ya zama to a bashi magani. Duk wani abin da ya zama to ko za ga wasu an haife su da wata larura, wani ya ga mata maza kaga ana operation, ko kuma wani an haife shi wato ainihin yan biyu ne, za a gansu a haɗe, ana operation ko na makamancin wannan. Saboda haka za a ga ko da irin kajin mu ba gani yadda suke, za ga ana ɗauka ana canja musu yanayi, a mai da su irin kajin Turawa da sauransu.
Gaskiya ne.
To, abin da nake so mutane su gane, da yawa likitocin zamani suna ganin kamar ba a warkewa a sikila. Alhalin gaskiyar magana ba haka ba ne ba. Duk wata larura da ka sani, babu wani laruran da a duniyan nan wanda ba shi da magani, kamar faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tabbas ina da yaƙinin ana warkewa, na imani da kuma ana warkewa, kuma na tabbatar da ana warkewa, kuma na gani, kuma ni na ba da prescription ma na wato abubuwa da dama a cibiyata, wanda na san akwai results da dama a hannuna wanda na san tabbas wato ainihin an warke. Akwai ɗan uwa kamar Dr. Bunkau, ina sauraron program ɗinsa, har ban jin daɗi yadda mutane suke attacking. Sai ke ganin to mutane wai a ƙarancin ilimi ne ko ƙarancin imani ne?
Eh, akwai ƙarancin ilimin gaskiya.
Yawwa. To sai ka rasa gane wato yanayin mutane, ko ba su yarda da Allah tabaraka ta'ala da ya halicce mu ya fi mu sanin manual ɗin jikin mu, kamar yadda muka sha faɗa. Da Allah tabaraka ta'ala ya fi mu sanin manual, to Allah da manzon sa sani ba wani abin da ba shi da waraka. Ba wani abin da ba shi da waraka. Yanzu da Allah ya ce zuma magani ne, to tun da ya ce magani ne, yanzu kenan kai amfani da shi ba ka iya warkewa ba. Mutane abin da ba su gane ba, sai dai kawai ka nemi wani ilimi zaka samu wanda zaka iya amfani da shi Da zumar, yadda za a sarrafa ta mutum ya samu wato ainihin waraka dangane da abin da ya shafi sikila.
ita zumar.
Kuma alhamdulillahi da yawa sun fara gane haka, kuma alhamdulillahi mutane ana samun ci gaba sosai wajen bincike. Muna kan bincike na magunguna a yanzu haka, mukan ɗaura mutane akan magunguna, wasu na shekara, wasu na wata 8, wasu na wata 6. To amma da izinin Allah, da izinin Allah, bi iznillahi ta'ala, muna dab da binciko maganin da wanda cikin sati ɗaya biyu insha Allah za a warke a wato ainihin cutar wato ainihin sikila. So wannan shine dai a taƙaice a game da sikila, ba za mu faɗaɗa ba. Ga duk wanda yake son ƙarin bayani ko na makamancin haka, kamar yadda muke da lambobin mu na WhatsApp, zai iya mana magana.
To malam, da gaske ne cewar idan mutum bai kai shekara 18 ba yana iya warkewa, kuma in ya wuce 18 ba zai warke ba?
A babu wannan maganar, babu wani ko shekaransa 100 ne a duniya, idan Allah tabaraka ta'ala bai daman warkewa idan ya dace da magani. Iyaka ita magani dace ne da shi, ma'ana in aka ce dace, yanayin bincike da ake yi da kuma wani magani ne ya karɓe ka. Magungunan suna nan kala kala da Allah tabaraka ta'ala ya yalwata mana su. Amma tabbas ko da shekara mutum 100 yake da shi a duniya, idan Allah tabaraka ta'ala ya nufe shi da warkewa, wannan ba wani matsala ba ne, kuma zai warke din insha Allah.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kamar kullum dai ɗabi'a ce aka riga aka sa al'umma da duk wannan mako akan zo masu wata tsaraba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mu sani ba akan masu ciwon sikila.
Na'am.
Malam, ko akwai wata tsaraba da ya zo da ita?
Na'am. Bai, akwai abin da muke gaya wa masu sikila. Na farko akwai abin da ya shafi kwai, ɗanyen kwai da muka sani na kajin gida. Ya kamata a samu ake amfani da shi. Duk da cewa yana da wahala a ce kullum ana shan kwai. Kaga abu ne mai ɗan wahala. Ana amfani da lemun tsami. In yaro ne ƙarami, rabin lemun tsami da kuma rabin lemun zaƙi. In yaro bai wuce shekara 7 ba kenan, wanda za a sa a cikin wannan ɗanyen kwai, sai aka da a sa zuma kaɗan, sai ake sha kullum sau ɗaya. Zai wahala ka ga in dai ya ɗauki lokaci mai tsawo, tabbas zai sai ya samu wato genotype ɗinsa ma ya canza daga SS ɗin ya iya koma AS ko kuma AA.
Alhamdulillah.
Abu na biyu, akwai abin da ya shafi garafuni, musamman ma wanda suke da anemia. Akwai garafuni da goruba. Ita garafuni in aka samu aka shanya ta inuwa ta bushe, misali aka yi shi da dama, ko da kwano ɗaya ne a samu, to sai a samu goruba. Goruba kan na san ba shi da Baya da wahala kuma baya da tsada.
Baya wahala.
Idan aka haɗa shi ake yin shayi da shi, ana baiwa, ana sa zuma, ana baiwa mai sikila. In dai aka amfani da shi, gaskiyar magana wannan dai sirri ne babba nawa, amma dai kawai na fitarwa al'umma fi sabilillahi. Idan aka yi amfani da shi, insha Allahu za a samu nasara sosai. Sannan da ƙarshe akwai wanda kuma in dai mutum zai iya samu, akwai lemon grass. Lemon grass, na fata an fahimci lemon grass.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wani abu da muke kiransa aduruku. Shi adurukun ana samun sa na galibi ɓangaren Yarabawa, ba mu cika samun sa a nan ba. So da wani abin da muke kiransa gazar giwa. So wayannan aka samu da ganyen zogale, aka samu madaidaita akalla kowanne kwano ɗaya ɗaya, to insha Allah aka haɗa shi, wannan kan bana ma tsammanin ma za a iya kai wata 6 ma ba a warke ba. Wannan yana garanti ba da izinin Allah, idan mutum ya dace da wannan, musamman ma ya dace da wannan combination da muka faɗa, ba lalle ba ne insha Allah ya wuce wata 3 da bai warke ba. Wannan shine a taƙaice da izinin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya
To malam, muna godiya matuƙa, muna godiya, Allah ya saka da kai ga wannan garaɓasa da muke samu.
To masu sauraron mu, a wannan ne muka kawo ƙarshen shiri na wannan mako. Kamar yadda aka saurara, masu sikila sai a daure a yi amfani da shi, wanda kuma suke da ikon tuntuɓa za su iya tuntuɓar malam ta adireshinsa ko ta lambobin wayarsa.